أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwanmu jama'ar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bisa ga sharuɗan shari'ar musulunci, muna farin cikin sanar da ku cewa yau Alhamis 29 ga watan Sha'aban 1441 bayan hijirar shugabanmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi daidai da 23 ga watan Afrilu shekara 2020 miladiya. An kawo ƙarshen watan Sha'aban alif 441 shekara bayan hijira. Mun samu labari da tabbacin ganin watan Ramadan daga shugabanni da ƙungiyoyin addinin musulunci daga ko'ina a cikin ƙasar nan, kuma kwamitocin dubin wata na ƙasa da na jihohi sun tantance kuma mun tabbatar. Bisa ga haka, gobe Juma'a 24 ga watan Afrilu ta zama 1 ga watan Ramadan. Saboda haka muna kira ga jama'ar musulmi da mu tashi da azumi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Muna son mu yi amfani da wannan dama mu ƙara kira ga jama'ar musulmi da mu yawaita ayyukan ibada a cikin wannan wata mai alfarma mai albarka don samun gafara Allah subhanahu wa ta'ala da kuma alherinsa. Mu kuma ci gaba da yin addu'o'i na musamman da wannan hali da na duniya ta shiga na annobar COVID-19, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna ƙarshenta. Muna ƙara kira da abi dukkan tsari da hukumomin lafiya na ƙasa da jihohi suka bayar domin kauce ma kamuwar wannan cutar. Haka kuma kada mu manta da shugabanninmu a cikin addu'o'inmu domin samun nasarar shugabancinsu wannan ƙasa tamu mai albarka da kuma samun cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba. Muna kuma ƙara kira ga musulmi da mu ƙara kyautata ayyukanmu akan hanyoyin da addinin musulunci ya umurce mu na zaman lafiya da 'yan uwanmu ba tare da nuna bambancin siyasa ko ƙabilanci ko addinanci ba. Muna kira ga 'yan uwanmu masu hali da su taimaka ma gajiyayyu da marasa galihu da abinci domin su samu sauƙin sauke wannan farilla da watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu cikakkiyar zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, shi wa shugabanninmu jagoranci, kuma mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ya sa muna cikin waɗanda zai sa aljanna firdausi akan aikin da za mu yi na wannan watan Ramadan ba tare da hisabi ba. Ramadan Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.